2 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa mataimakin gwamnan Kano ya nemi afuwar Ribadu yayin da ya janye zargin da yake masa. Sojojin ruwan Najeriya na shirin kaddamar da wasu jiragen ruwa guda uku a wannan mako a jihar Legas. Da ƙetare kuwa an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen Afirka ta Kudu. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 19 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 27 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Gwarzo ya janye kalamansa dangane da zargin mai taimakawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu dangane da halin da ake ciki a masarautar Kano. Idan dai ba manta ba, ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ta musanta cewa shugaban ta Nuhu Ribadu yana da hannu dangane da dawo da tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero zuwa Kano a ranar Asabar, biyo bayan sauke shi da gwamnatin Kano ta yi. Mataimakin gwamnan ya ce an bi tsarin doka wajen naɗin sarki, kuma babu wanda yake da haƙƙin yin katsalandan ko tilasta wani akan mutanen Kano. A wani taron manema labarai da ya yi da yammacin Lahadi, mataimakin gwamnan ya nemi afuwar Ribadu, inda ya ce kuskure ne, an riga an yi shi tun da farko. To nan kuwa rundunar sojin Najeriya ta yi ƙarin haske game da ayyukan dakarunta inda ake fuskantar fargabar tsaro sakamakon rikicin da ya barke a masarautar jiha. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne sojojin Najeriya suka tare a gidan sarki na Nasarawa domin tabbatar da tsaro, yayin da babbar fadar masarautar Kano ke samun tsaro daga 'yan bijilanti da mafarauta, lamarin da ke sanya zargin cewa sojoji na goyon bayan Alhaji Aminu Ado Bayero. To sai dai a wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya fitar a daren jiya, ya ce rundunar ba ta da hannu a cikin rikicin masarautar. Ya ce sabanin yadda ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, dakarun sojin Najeriya sun ɗauki matakin ne kawai domin magance duk wata matsala da ka iya kunno kai a cikin masarautar ta Kano. Ya ƙara da cewa sojoji za su yi gaggawar shiga tsakani idan aka ce ana kwakwan samu matsala na tsaro a faɗin jihar nan. Tuwanan kuwa majalisar jihar Cross River ta goma ta sake tabbatar da Right Honorable Albert Ayambem a matsayin majalisar ta jihar ta goma. Sake tabbatar da Ayambem biyo bayan sulhun da gwamnan jihar Basu wato da masu ruwa da tsaki suka yi da majalisar mai wakilai guda 25 a Kalaba a ranar Lahadi. A cewar wata sanarwa da babban sakataren yada labarai na shugaban majalisar Mato Okace fitar, ya majalisar guda 17 daga cikin mambobi guda 25 ne suka tsige shugaban majalisar a ranar Laraba bisa zargin almubazzaranci da wasu kuɗaɗe. A yayin da yake mai da martani kan wannan ci gaba, Hayamben ya bayyana jin daɗinsa ga gwamna da masu ruwa da tsaki bisa ga abin da ya bayyana a matsayin gagarumin ƙarfin da suke da shi da samar da zaman lafiya domin zaman lafiyar jihar da kuma ƙasa baki ɗayanta. To nan kuwa gwamnatin tarayya ta kai ƙara kotun koli inda ta buƙaci da a tilasta wa gwamnonin jihohin ƙasar nan guda 36 da su baiwa ƙananan hukumomin cikakken 'yancin gashin kai a yankunan su. Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi San shine ya shigar da ƙarar a madadin gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci kotun koli da ta bayar da umarni na hana gwamnonin jihohi rusa zababbun shugabannin ƙananan hukumomi ba bisa ƙa'ida ba. A cikin ƙarar da aka shigar kan wasu dalilai guda 27, gwamnatin tarayya ta zargi gwamnonin jihohi da rashin da'a da kuma amfani da madafun iko. To nan kuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce hanyar Lagos zuwa Kalaba za ta samar da aikin yi kai tsaye ga miliyoyin mutane tare da amfanar da 'yan ƙasa sama da miliyan 30. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne a wajen kaddamar da aikin gina babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba mai tsawon kilomita 700 ranar Lahadi a Lagos. Ya ce aikin wanda ya daidai da shirin gwamnatinsa zai bunƙasa ci gaba da samar da kima da kuma ƙaro ɗimbin kadarori ga Najeriya. A cewarsa aikin alama ce ta tabbatar da yaƙini da haɗin kai da kuma wadata. To.
Ganin kuwa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya caccaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan aiwatar da shirin cire tallafin man fetur da kuma farashin canji. Ya ce duk da cewa ya zama dole aiwatar da wannan mataki, to kuskure ne. A wata sanarwa da mai magana da yawan Obasanjo Kehinde Akinyemi ya fitar a ranar Lahadi, ya ce shugaban nasa ya yi wannan tsokaci ne a wajen wani taro da aka yi a Abuja a ranar Asabar. Obasanjo ya kuma caccaki wanda ake adawa da matsayarsa akan matatar mai da aka yi wa kwaskwarima a Fatakwal da ke jihar Rivers. Ya bayyana cewa irin waɗannan mutane sun gaza tuna cewa yunkurin da aka yi a shekarar 2007 na mayar da matatun mai na wani ɓangare ya biyo bayan nazari sosai kan wannan al'amari. A don haka ya ƙara fahimtar da al'amarin kafin ya yanke shawara a ƙarshen shekarar da ta gabata. Shugaban hafsin sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla ya ce an baiwa rundunar sojin ruwan Najeriya ƙudurin ɗaukar jiragen ruwa da kuma jirage masu saukar ungulu da sauran hanyoyi da za su iya shiga cikin ƙididdigar ta kafin shekara da shekara. Ya bayyana haka ne a majami'ar Intadiyo domin tunawa da bikin cika shekaru 68 da kafuwa a ranar Lahadi a Abuja. Ogala ya ce sabbin jiragen ruwa na ci gaba da ƙoƙarin sabunta rundunar sojin ruwa ta hanyar goyon bayan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hukumar ta ce za a ƙaddamar da wasu jiragen ruwa guda uku da wasu jirage masu saukar ungulu guda biyu. Ba za su fara aiki a ranar 30 ga watan Mayu a Lagos a wani ɓangare na ayyukan makokin sojoji na ruwa. To a wani labarin kuwa, akalla mutane 10 ne yan ƙungiyar Boko Haram suka kashe yayin da suka yi garkuwa da mutum 160 a wani yanki da ke jihar Niger. Waɗanda aka yi garkuwa da su yawancinsu mata ne da ƙananan yara, yayin da waɗanda aka kashe mafarauta ne da ke tsaron yankin a ƙauyen Kuci. Idan ba a manta ba, a watan da ya gabata ne aka yi garkuwa da mutanen ƙauyen yayin da aka buƙaci kuɗin fansa. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ce zai taimaka wa hukumar zaɓe mai zaman kanta kan ambaliyar ruwa da ofishin hukumar ta samu a birnin Benin. Gwamnan ya bayar da wannan tabbaci ne a lokacin da ya ziyarci shedikwatar INEC da ke birnin Benin sakamakon lalacewar wani sashi na ginin sakamakon ambaliyar ruwan sama. Ya ce za a samar da wata hanyar magudanar ruwa a matsayin hanyar da za ta magance wannan matsala. Haka zalika, mun sanar da ku cewa gwamna Edo ya fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ga ma'aikata a jihar. Hakan dai yana zuwa ne na cika alkawarin ƙara mafi ƙarancin albashi daga watan Mayun shekarar 2024. To kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, an fara kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen Afirka ta Kudu a yau domin waɗanda za su yi aiki a ranar zaɓe ko kuma masu buƙata ta musamman an ba su damar kaɗa ƙuri'ar su. Kimanin mutane miliyan 1.6 daga cikin mutane miliyan 27.6 ne aka ba su damar yin zaɓe da wuri, a cewar hukumar zaɓe mai zaman kanta. Wakilan zaɓe da za su ziyarci mutane 300,000 masu buƙata ta musamman, yayin da ma'aikata masu muhimmanci za su halarci rumfunan zaɓe kwanaki 2 kafin aiwatar da shi. A ranar Laraba ne za a kira ga sauran al'ummar ƙasar da suka haɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu karo na shida shekaru 30 bayan zuwan mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1994. Ƙuri'ar dai za ta iya tabbatar da sauyi mai cike da tarihi kamar yadda ƙididdigan jin ra'ayin jama'a ta yi hasashe. Jam'iyyar ANC mai mulki ta yi nasarar ko ta yi asarar cikakken rinjayen 'yan majalisar dokoki a karan farko. To a sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Papua da ke New Guinea ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sama da mutane 2,000 ne aka binne a wani ƙauye mai nisa. A cewar wata wasiƙa da kafofin yada labaran ƙasar suka samu a yau, cibiyar ƙasar ta shaidawa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a babban birnin ƙasar zabtarewar ƙasa ta binne mutane sama da 2,000 da kuma suna raye tare da haddasa babban barna. Ofishin daidaita iftila'i ya ce zaftarewar ƙasa ta haifar da babban barna ga gine-gine, lambuna na abinci da kuma haifar da tasgaro a fannin tsaron tattalin arzikin ƙasar. Ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sanar da abokan ci gaban Papua da sauran abokai na duniya halin da ake ciki domin kawo ɗaukin gaggawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta baiwa fasinjoji da sauran jama'a tabbacin cewa za a ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda aka saba, duk da cewa sun samu rauni a tashar Jireme da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Yakubu Mahmud, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Mahmud ya tabbatar da cewa dukkanin fasojin da ke cikin jirgin da abin ya shafa sun isa wuraren su da suka nufa cikin ƙoshin lafiya, sakamakon ɗaukacin gaggawar da tawagar ƙwararru suka kai. Yayin da yake amincewa da rashin jin daɗi da lamarin ya haifar, mataimakin daraktan ya sake nana ta sadaukarwar hukumar domin kare lafiyar fasinjoji da kuma kwanciyar hankalinsu. Ta fagen na wasanni, mai horas da ƙungiyar Black Starlet ta Ghana, Larry Kingston, ya sanar da murabus ɗinsa bayan rashin nasara da ƙungiyar ta yi a hannun Burkina Faso. Masu masaukin baki sun yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Burkina a wasan kusa da na ƙarshe a gasar WAFU ta 'yan ƙasa da shekaru 17 a daren ranar Asabar. Rashin nasarar Black Stars ɗin ta yi hakan ya sa ta rasa gurbi a gasar cin kofin Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 na shekarar 2024. Ƙasar Ghana za ta kara da Najeriya a wasan neman na uku a ranar Talata. Cote d'Ivoire ta kori mai riƙe da kofin Najeriya, wacce ta doke ta da ci 1 a wasan kusa da na ƙarshe a ranar Asabar da ya gabata. To nan kuwa, Edo Queens ta zama zakara a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta mata a Najeriya, karo na farko da ƙungiyar ta samu wannan matsayi. 'Yan wasan Benin sun fafata da Bayelsa Queens aka tashi 1 a wasan su na ƙarshe na gasar Super Six, inda suka samu maki 10 a wasanni 5. Sun ci wasanni huɗu inda suka sha kashi sau ɗaya, yayin da Rivers Angels suka gaza doke Haltrams Queens, wasan da ya ci ya kare ni da an tashi da ci 1-1 a ranar ƙarshe. 'Yan matan Moses Aduku sun lashe kambun nasu na farko a filin wasa na Samson Siasia da ke jihar Bayelsa. Edo Queens ce ta fara cin ƙwallo a minti na 29 da fara wasan, bayan MSN ta zura ƙwallo guda ɗaya a raga. To rana irin ta yau ne jihar Kano take cika shekaru 57. An kafa jihar ne a ranar 27 ga watan Mayu na shekarar 1967 daga yankin arewacin Najeriya. Haka kuma irin wannan rana ta 27 ga watan Mayu shekarar ta 2014 sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar ya rasu yana da shekaru 76 a duniya. A rana mai kamar ta yau, 27 ga watan Mayu a shekarar 1963, Jam'iyyar Tarayyar Afirka ta Kenya ta lashe babban zaɓen ƙasar na farko, kuma shugaban jam'iyyar Jomo Kenyatta ya zama firaministan ƙasar ta Kenya na farko. Ha kuma rana irin ta yau a shekarar 2006 girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 a birnin Ukraine na ƙasar Indonesia ta yi ajalin mutane akalla 5,800, sannan ta raba wasu mutane miliyan 1.5 da gidajensu. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa mataimakin gwamnan jihar Kano ya nemi afuwar Ribadu yayin da ya janye kalamansa. Sojojin ruwan Najeriya na shirin kaddamar da wasu jiragen ruwa guda uku a wannan mako a jihar ta Legas. Mun faɗa muku cewa an fara kaɗa ƙuri'a a yau a zaɓen Afirka ta Kudu. Cokar maganar mu a yau na cewa hadari malafar duniya. Hadari malafar duniya karin maganar mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, sai Saudat Arwal Ɗaliba mai sanin makamar aiki ta sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.